ba shi ne ake duba shi ba, a sakan ɗin shi ake lissafawa. Eh, da shi ne kankanin kuma shi ya game komi. Eh, wa ammal bala'u ghairul imtihan, akwai kuma bala'i wanda ba imtihani ba ne, fi mujarradul azabi, shi zallan azaba ne. Allah ya kiyaye mu. Misal qauli ta'ala, shine faɗin Ubangiji: am hasibtum an tadkhulul jannata, kuna zaton za ku shiga aljanna ne? Wala ma yatikum masal lazina khalaw min qablikum masathumul ba'sa wad darra'u wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qaribun. Am hasibtum, kuna zato ne, an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna kai tsaye haka kawai? Wala ma yatikum masal ladina khalaw min qablikum, ga abin da yake zuwa muku wanda magabatanku sun wuce, masatumul bahsa'u wa darra'u, sun shiga tsanani, sun shiga takura, wa zulzilu, sun yi rawan kafa, hatta ya ƙulu rasul, har annabi yana faɗa, wallazina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani tare da shi suna faɗa, mata nasarullahi, yaushe ne nasarar Allah za ta zo?
Saboda wahala.
Saboda wahala.
Na rayuwa.
Ala, amsan, inna nasarullahi qaribun, nasarar Allah mai zuwa ne. To wannan na bala'i ne, imtihani ne na azaba, wanda ka daki mutum ya dake ka, a sare ka da takobi. Yanzu ka ga mazajen da suka yi yaƙi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana samun mutum ɗaya a harbe shi da kibiya 70 da sara da suka, amma bai faɗi ba, bai faɗi ba, yana tsaye. Ana samun mutum a harbe shi da kibiya yana tsaye yana sallah, bai canza ba. Kan ba mutane ba.
Kuma malam,
Masatu ba sa uwar darra'u, tsanani ya same su, ai cutarwa ya same su.
Allah ya kare. Haka yake. Ma
Kuma duk sun yi haka li'ila'i kalimatullahi ne. To mu fa azube muke, duk an riga an tsare mana komai, iya gyaran halinmu kawai aka bar mu da shi muka kasa.
raunin ma yayi yawa, malam. Malam, sauro fa ina sallah ya cije ni, amma na bar sallah na dake.
Ya haka ne, sai ka daki goshinka. To ba ma sauro ba, shi mai cizo ne, kuda in ya zo ya wuce, wim ya taba ka nan, wim ya sake taba ka, sai ka ko ka hure shi ko ka kaɗe shi, saboda ba za ka iya.
Saboda a toshe
Amma ana harbin mutane da kibiya suna sallah ba su tsaya ba.
Tazaran ne akwai nisa tsakaninmu da su ma.
A shi yasa ba yadda za a yi a riske sahabbai, ba yadda za a yi a riske su. To kuma duk da aka fa an mana lema ne aka shigo mana da addinin, wai kuma a yanzu ne ake ganin wayancan ne ba mutanen kirki ba.
Wanda ya wannan tunani akwai tunani.
To ai kaga akwai hauka. Wa ma qaulu ta'ala, faɗin Ubangiji, hatta na alamal mujahidina, har sai mun san masu ƙoƙari. Hazal ilmu hahuna, abinda ake na alama musan hahuna, huwa ilmu zuhuri la ilmul asli. Bayyana ne, amma asalin abun an sani. Li'anna ilmul asli, domin ilmul asli muhidun bihim, ai tuntuni yana kewaye da su. Wa bima yaqa'u minhum, zai abku gare su, wa ma yazdaru minhum wa ma ya'ulu ilaihi. Yawa, wa bima yaqa'u minhum, abinda zai abku a kansu, wa ma yazdaru minhum, da abinda zai zo daga gare su, wa ma ya'ulu ilaihi, da abinda zai juya kuma na al'amarin su. Wa hazal ilmu, wannan ilimin kaminun la yazharu fil wujudi.
Ka amin ne ko ka amin?
Na'am.
Ka amin ne zai yi ko ka amin?
Na'am. Kaminun.
To ya fi ka amin.
Kaminun ne, cikakke ne.
Na'am.
La yazharu fil wujudi, baya bayyana cikin samuwa, bi khilafi ilimin zuhuri, sabanin ilimin zuhuri. Wa misal ilimin zuhuri, shi misalin ilimin zuhuri, wa huwa waqi'un, shi kuma mai aukuwa ne, fi qauli ta'ala, wa minhum, daga ciki, man ahada Allah, akwai wanda suka yi alkawari da Allah, la in atana min fadlihi. Ai haka ne, duk lamarin fa alkawari ne. Wa minhum, daga cikin muminai, Man ahada Allah, akwai wanda ya alkawari wa Allah, la in atana min fadlihi, idan aka bani arziki, la saddaqanna, wallahi zan ba da sadaka, wala kunna min salihin, kuma zan zama daga cikin mutanen kirki. Falamma atahum min fadlihi, da Ubangiji kuma ya ba su arzikin, bahilu, sai suka riƙe suka ce su ubansu ne suka gada a wajensa, kuma shi ma ya gada a wajen babansa, kakansa. Ai haka ne.
Matsala ta zo.
Wannan shine problem ɗin aini duk wani abin da ka gan shi in aka shiryo ka, saboda kullum muyassirun lima hulika lahu ne. Kowane halitta da ka gan shi wallahi ba banza. Kaga ai ina faɗa, kaga yan izalan nan ba abokanan garawa mu ba ne, sun taimake mu ai.
Ai ƙwarai ma.
Saboda da ba sa nan da ba kai karatun ba.
Da ba zai bar
Ba za ka yi karatun ba. A gaskiya ne ai. To saboda wannan abun shine yayin suka cakale mu, suna taba mazalla, suna taba Shehu Tijjani, sai mu ji mun harzika. To wannan harzikan To kaga ashe ya kamata mu dinga ce musu Allah ya shirya da ku, mu yi musu addu'a ne.
Ya zama kamar kista ta. Allah ya shirya ku. Haka yake.
To amma a level ɗinmu ba za mu iya ba. Amma in ka tafi nan gaba za ka gane duk an zugo su ne don su taimake ka.
Haka yake.
Aiki suke yi.
Irin nasu.
Aiki ne a kujeransu. To in ka zo sai ka ga kuma wallahi tallahi ai na gane irin wannan abun, domin lokacin da izala ta sa ni a gaba da Jawahirul Ma'ani nake kwana saboda research.
Allahu akbar.
Da ba su sa ni a gaba ba, ba zan yi ba.
Da matsala. Haka yake.
To ashe suna wasa mutum ne. Kaga wala nabluwannakum hatta na alamal mujahidina minkum. Kaga wannan jarabawa ne. Don hakan mutum ya tsaya kawai a yi kawai. Shin mutane iyayenmu nan suna kan gaskiya ko ba sa kan gaskiya? Ya za ka yi ka gane?
Dole sai kai karatu.
Sai ka yi ilimi.
Sai ka yi karatu.
Eh, to kaga ai ana wasa mutum ne, ana wasa mutum ne har ka kai kuma ka tsaya cak, ka kai level ɗin da za ka kai.
Zamo namijin ƙarfi duk abin da ya taɓa ka sai.
To kaga hatta na alamal mujahidina minkum wasabirina, kuma sai an yi haƙuri ai, sai an yi haƙuri tukunna ka kai gurin.
Haka yake.
Eh, wala nabluwanna ahbarukum. Kuma a wannan din wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi. Ai da zan samu kuɗi, ai zaka ga kyauta, zaka ga sadaka. To duk wa'innan waɗansu akan wannan mizanin aka gina su, sai a ɗan basun kuma sai a ƙyale su. Shi yasa duk wani mai arziki jarabawa ne, ba ya fi kowa ba ne. Za a duba a gani kason da aka baka kana sakarwa wa'inda suke hannunka, kuma ba za a gaya maka da waye da waye ba. Kai ne za ka tsaya, ƙwaƙwalwanka za ta sanar da kai wanda ya zo wajenka ka yi masa, wanda ya zo wajenka ka yi masa, wanda ba yi da shi ka ba shi. Ba ka fi kowa ba ne iya nema, ba ka fi kowa ba ne ƙarfi, ba ka fi kowa ba ne, a an bar maka ne haka. To duk wa'innan gabaki ɗaya in mutum bai gane ba, wallahi malam akwai damuwa. Kuma shi ne ake sake sabon zubi, sai a hargitsa ƙasan, sai a sake, sai a ɗauko arzikin daga hannun wannan sai a dawo da shi gidan talakawa. Ake canjinsa.
Kamar yadda
Eh, duk jarabawa ne. Ai kun kasa ci ne. Ai haka ne. Wanda ya ci jarabawan, to wani sai a tafi da shi kawai sai ya mutu a lokacin ya cika, sai a je da shi lahira a ɓoye shi, ya gama aikinsa ana masa oyoyo maraba, ya ci jarabawa. Wanda kuma bai ci ba, shikenan sai a tarwatsa dukiyan, sai a ba waɗansu kuma su sake sabon riko. Haka abubuwan yake. Haka ne, duk a cikin jarabawa ne. Ai duk wanda aka bashi, duk wanda kaga an bashi, ba an baka ba ne don kafi wani, wallahi ba ɗaya. Babu ilalu, babu sababu. Ai wani ka lura Ai ka taso ka same shi yana neman kuɗi. An sa nawa ne muka samu suke neman kuɗin? Kuma babu. Kullum kuti yomin ne, abinda zai ci kawai yake samu, wani ma baya samu a ranar. To ai haka ne. To sai ka ga wani yaro kuma an bashi lokaci guda, an bashi kuɗin, ya fi ka iya nema ne? Ka gani? To wannan duk shine wala nabluwannakum, jarabawa ne, jarabawa ne. Shi yasa Allah yake faɗa, yake cewa falamma ta min fadalihi bahilu bihi, bayan na ba su kuma sai suka yi ruwa. Bahilu bihi wata wallau, suka kau da kai, wa hum mu'riduna, wai ba su ba ne. Sun isa sun kai. To shi yasa duk wanda yake riƙe kyautan da Allah ya bashi, ya tara, ya hada, ya riƙe, ya kidawa da shi. Atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum. Shine Allah yake magana kai. Wala tahsibanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, kar ka yi zaton alhairin nan da na baka na fadalana da ka riƙe huwa khairul lahum, kar ka yi tsammanin alhairi ne, bal huwa sharrul lakum, sharri ne. Sai dawa kuna ma bahilu bihi yawmal qiyamati walillahi mirasu samawati wal ardi.
Komai ya koma mashi.
Komai haka ne.
Malam, karatun nan naka, ko wani hadisi da na kalle shi da daɗewa.
Na'am.
Na taɓa karo da hadisi yana cewa kowane mai arziki, akwai lokacin da kowane mai arziki bayan shekara 10 za a canza wasu. To ko ni ne fahimta ma ko yana
Kowane rana akwai imtihani a cikin arzikin. Idan ka kai level ɗin da ka kai, kasan akwai kujeran da in ka taɓa Allah yanzu nan za a canza ka yanzu. Akwai wanda kuma sai ka yi kaman sau 10, wani kuma sai ya yi kaman sau 100, wani sai ya yi kaman sau 1000. Gwargwadon tafiyanka a wajen Allah, gwargwadon gane Allahnka, gwargwadon bala'inka. Yanzu sha yanzu magani yanzu ba a bari. Imtihanin ba ɗaya ba ne, ba iri ɗaya ba ne yake zuwa. Kana yi wa kawai yanzu nan za a yi maka. Haka Allah yake yi.
Kuma duk da kusancin.
Ai shine kusancin, ai shine kusancin. Ai ba za a bar ka ka zo da laifi ba, ba za a bar ka ka zo da laifi ba. Yanzu nan za a kaɗe kuma haɗa ka da damuwa. Kai ta neman gafara, kai ta neman gafara, sai ka ɗoro kuma. To haka abubuwan suke, wallahu alam. To kaga wata wallahum mu'ridun fadahatuhum, sai aka kunyatar da su. Wa azharat mahum alaihi, aka bayyana abin da ke gaba kansu. Fa hadha huwa ilmu zuhuri. Kaga wannan shine ilimin na bayyana. Amma wancan ilmul asli, ai yadda ka zo da shi daga farko ne, wannan tsarin da aka ɗauko makan wanda ka zo da shi. Amma ilimin zuhuri shine yake bayyana ka. Shi dama kullun ɗan adam, kaga abin da yau muka sani a karatun nan, dama tuntuni akwai shi, ilimin yana jikin mu. Ai wanke hoto aka yi, in aka wanke, aka wanke kwakwalwan, sai ka gane, sai ka to ai dama sai ka ga ilimin ai ba a wani guri yake ba. Duk karatun da kake yin ka lura, za ka ga wanke kanka ne, kanka ne kake ganewa, ba wani abu ba ne daban, ba wani guri kake zuwa daban ba. A kai ne za ka gane kanka da kanka a cikin ilimin. Allah ka ba mu ilimi albarka. Wasaltu radiyallahu ta'ala anhu, na tambayi Shehu Tijjani an ma'ana qauluhu ta'ala, ma'anan faɗin Ubangiji, wa allama Adama al-asma'a kullaha.
An gama wancan karatu.
Eh, an gama wancan. Ai ya bambanta, ya faɗa maka bala'in darbaini ne. Yawa, ai akwai bala'in hasana. Wa allama Adama al-asma'a kullaha, hal al-murad min ta'limillah li Adam al-asma', shin abin da ake nufi sanar da Allah, sanarwan Allah da yi wa Annabi Adamu sunayen nan kulla, ihadiyan kulliyan, wai ilimi ne wanda aka yi ihada Kulliyan min asma'illahi zahirati wal batinati, sunayen Allah zahirai da batinai ne ake nufin Allah ya sanar da Annabi Adamu. Wallati ista'asara biha, ko da wanda ya same ta ala jami'il makhluqati, a wajen dukkan halittai, hatta nabiya, har annabi, aw hasun bi asma'il lati yatalibu hal kaunu, ko kuma a sunaye ne wanda suka keɓanta da asma'ul kaunu kawai, wanda mutane suke nema. Ƙulna, sai Shehu Jani ya ce hasun bi asma'il kainati, wannan sunayen wa allama adama al asma'a kullaha, hasun ya keɓanta ne bi asma'il kainati, da sunaye na kaunu. Fama fa'idatu qawluhu, to in haka ne menene yasa Allah ya ce kullaha? Tunda ya ce kullaha, to zahiran wa baɗinin ihadiyan kenan. Sai Shehu Ibrahim ya ce, Shehu Jani ya ce, wayan kulna bil ihadati, idan mun ce yayi ihada, ilmuna bi zalika annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sanin mu da wannan annan nabiyya, manzon Allah, a ala min Adamu, ya fi annabi Adam, wa akmalu, kuma ya fi cika. To ya in aka ce mar kullaha, ai ba zai zamo hakan ba, domin akwai abubuwan da annabi ya sani wanda shi bai sani ba. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Jani ya amsa, annal asma allati allamaha Allahu li Adama, wannan sunayen da Allah ya sanarwa Annabi Adamu, hiya asma'u allati yatalibu hal kaunu, shine sunayen da Annabi Adamu, hiya al-asma'u allati yatalibu al kaunu, shine sunayen da kaunu take neman amfani da shi. Wal kulliyatul mazkura kullaha ɗin nan fiha huwa ihadatu bi jami'in muta'alliqatil kauni, ihada ce amma tara te ne da kaunu, hatta la yushazzu alaihi minhu shay'un. Kaga kullaha din, wato kullaha az-zahir, amma ba kullaha al-batin ba, shi yake nufi. Yashhadu li haza, abin da yayi masa shaida faɗin Allah, qawlu subhanahu wataala fi kulliyatil asma'i, cikin kullun na sunayen, haisu arada suratul kainati, ai ya faɗa masa, ya ce an bi'uni bi asma'i ha'ula'i. Ka gani, wannan shi ya nuna kulliyan asma'ul lati zahara, kulliyar asma'ul lati zahara lal yawa don albatin yawa alal mala'ikati, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqina. To abubuwan da kuke ganin kun sanin, ai an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, to in kuna ganin kun san abin da, domin ya ci ai sun tambayi annabi Adam, hatta ja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiqu dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamuna, inni a'lamu ma la ta'lamuna. To wannan a'lamu ma la ta'lamunan da Allah ya faɗa, to shine sai tafi akan zawahiru ne ko zahiru da zahiru huwa baɗinuhu ne ko zahiru ne kawai. Sai ci kuma wa'allama adamal asma'a kullaha, to kullaha din zahirun ne ko kuma hal baɗinu? In ba zahiru wal baɗinu ne, to ai manzon Allah yana gaba da Annabi Adamu kuma. To ya za a yi a ce ya haɗa ilimin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
bayan Annabi Muhammadu ya san da zuwan shi tun kafin ya zo? To ya shi ya koma ya riga Annabi Muhammadu sanin wannan?
Kaga wannan kalma na ba zahiri shine da
Ya shi ne ya sa ya ce maka to ai wannan abin da ya yi fi kulliyatul asma'i haisu urida suratul kainati, ai an nuna masa. Fadallata hadhihi aya, sai aya ta nuni ala annaha asma'u allati yatalabuha fil kaun. Wannan ayan an bi'uni bi asma'i ha'ula'i ya ce ai in kuntum sadiqina. To sai aya ta nuni cewa wannan ne. Fadallata hadhihi aya anna hadhihi aya allati al asma'u allati yatalabuha fil kaun bi dalili qawli bi asma'i ha'ula'i.
Wahiyar suwaril akawani, shine ai suran kaunu. Me sunan wannan kasko? Me sunan wannan ƙofa? Me sunan wannan kofi? Me sunan wannan kujera? Me sunan wannan tabarma? Me sunan wannan shimfiɗa? Haka haka shine ka'inat, suwaril ka'inat kenan ko? Yawa. Wa amma asma'ul harijatu anil kauni, amma sunayen da ya fita daga cikin kaunu, fala tumkinu ihadatu biha, babu kewaya da yayi na iliminsa akan wannan. Wala nihaya, babu ƙarshe laha. Qala subhanahu wata'ala, domin Ubangiji ya ce wala yuhiduna bihi ilman. Ka gani? Kaga ilmin ilmu ne. To amma kaga wannan ilimin ya zama baɗinu, wancan kuma ya zama zahiru. Saboda haka zahiru ya zama dakhilu, baɗinu ya zama khariju. Yawa. Final arifin, su arifai, wala qadab da kudubai, wan nabiyin da annabawa, wal mursalina da mursalai, ma a fatahihim fil ma'rifati, tare da fatahin da Allah ya musu cikin ma'arifa, yan kashifu lahum fi kulli miqdar darfatu aynin min al asma'illahi al batinatu amrun la hadda lahu. Allah yana musu kashafi cikin kowane miqdar darfatu ainin, kiftawan ido, min asma'illahi al batinatu, daga cikin sunayen Allah boyayyu, al'amarin da ba shi da iyaka. Kuma duk da haka wasu sun fi wasu.
A hakan su.
Wasu sun fi wasu a wannan ma hakan. Sun mai yabquna ala hadhal hal abadan, kuma za su wanzu a wannan halin har abadan sarmadan, tutur fi duwali umri duniya, cikin tsawon rayuwar duniya, wa fi duli umrul barzahi, da tsawon rayuwar barzahi, wa fi duli umru yawmil qiyamati, da tsawon kwanakin rayuwar ranar tashin kiyama, wa fi duli umrul abad, da tsawon shekarun umrul abadi fil jannati, a cikin aljanna, bila nihayatin, babu nihaya akan ilimin baɗini. Ana nuna musu, ana sanar da su abin da kuma duk da haka la yahidu na bi ilmihi har ila abadin sarmadiyin min ila rayuwar duniya yadda ta faru, zaman barzahi tsawonsa, tashin kiyama tsawonsa, sannan har a tafi ila abadil abad wa ila sarmadiyin. Ana sanar da su ilimin da ba wanda ya sani. Wannan ya san abin da wannan bai sani ba, wannan ya san abin da wannan bai sani ba, wannan ya san. To saboda haka wani ihada Allah kai ya rabbi, Allah ka ƙara sanar da mu, Allah ka ƙara sanar da mu manzo Allah. Na'am. Fa kaifa yuqalu ahada biha kullaha, ya za ya ce an kewaye da wannan ilimin duka? Wa inna mal kulliyatu fil asma'i, kullun da aka faɗa a cikin sunayen allati ya talabu ala kaunu faqat, a wanda kaunu kawai take neman sani ne kawai. Intaha, abin da Shaujani amsa kenan. Wa amma sababul mawjubu lisujudil mala'ikati li Adam, amma dalilin da ya sa ya zamo dole mala'iku su yi sujada wa Annabi Adamu, fal kalamu fihi min wajhi tahqiqi, ana maganar ne a fuska na haƙiƙa, annahu gaibun, gaibi ne, la yudraku, ba a riskan me yasa, illa bi nassil qat'i, sai da nassi yankakke, wala nassin kuma ba nassi, ba nassi akan haka. Wato ana magana ne, kowa yana faɗan abin da ya sani ne, kowa yana faɗan abin da ya sani ne, amma me nassi a ciki? Fala majala fi hadha maidan. Saboda haka kamar a ce wa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Akwai wani wanda zai iya cewa ga abin da Allah ya yi tsakaninsa da annabi? To fa auha ila abdihi ma auha, mubhami ne. Allah ya yi wahayi wa annabi Muhammadu ma auha, abin da ya auha ila abdihi ma auha, tsakanin shi da shi ne. Saboda haka ba san menene ba, sai dai kawai a kalli abin, a yi tawassuli da abin da zaman. Ya ƙulu subhanahu wata'ala, ƙul inna ma harrama rabbi alfawahisha.
Ubangiji yana cewa innama harrama rabbi alfawahisha, Allah Ubangiji na ya haramta alfasha, ma zahara min hawa ma baɗana, wanda ya bayyana da abin da ya buya, ila qaulihi wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kar ku faɗi abin da ba ku sani ba a wajen Allah. Fa inna Allah, domin Ubangiji, lam yu'allimuna bi sababin ladhi waqa'a sujudu bihi li adama. Allah bai faɗi meye dalilin da ya sa Annabi Adamu, mala'iku suka sujjada wa Annabi Adamu ba. Allah bai faɗa ba. Wa zalika mahjurun fi hajarihi, Allah ne ya bar abin a wajen shi subhanahu wataala. La majala fi lil uquli, hankali bai. La naqula, ba za mu ce li ajalil khilafati, saboda khilafa ba ne, wala li ghairiha, ko saboda wani, bal naskutu, tunda Allah bai ce ga dalili ba. Wa amma tafdilul malaki alal adami, amma fifikon mala'ika akan ɗan adam, awil akasi, ko ɗan adam ya fi mala'ika, aljawabu, amsan da zan faɗa, idan ku sani, anna hazal amra, wannan lamari, la majala fihi lil uquli min tariqin nazari, idan hanya ne na kallo ba a haɗa tsakanin mala'ika da mutum, wata haizi wal ƙiyasi, ko lulluɓa ko ƙiyasi. Wal haƙu, amma abin da yake na gaskiya, alfaslu fi zalika, wasu rarrabewa cikin wannan, anna tabdila waqi'un, fifitayyan gaskiya ne, bi ikhtiyarillahi, zaɓin Allah ne subhanahu wata'ala, wa hukumu mashi'atuhu, da kuma hukunci na mashi'an Ubangiji. Yufaddilu ma yasha'u ala man yasha'u, Allah yana fifita abin da ya so ne akan abin da ya so, bila illatin wala sababin, ba dan bai isa ba, ba dan kuma wani aikinka ba, bila illatin wala sababin. Wannan maganan dai, duk wanda kaga an mar wani abu, babu wanda zai ce dan aikinsa ne aka yi shi. Kaga kawai mujarradin inaya ce. Babu wanda ya isa ce dan ƙoƙarinsa ne ya zama malami.
Gaskiya babu.
Inaya ce kawai ta zahara ka. Babu wanda ya ce dan ƙoƙarinsa ne ya zama mai kuɗi. Inaya ce kawai ta zahara ka. Babu wanda zai ce dan gidansu ne Allah ya masa kaza. Inaya ce kawai ta zahara ka. Haka komi yake tafiya, inaya ce take bayyana mutum. To idan mutum kuma in ya tashi yin kuskure, sai ya riƙe wannan ya yi talilo. Shi ya sa sufaye da yake su waɗansu iri ne, kowane abu sai sun fitar, suka ce arba'atun muhlikatun lil abdi, arba'atun, abu huɗu yana halakar da mutum. Ana, ni, wa'abi, babana, wajaddi, kakana, ko ana wa'abi wajaddi wa nahanu, mu ba dan mu ba, ba za a iya kaza ba, ba dan mu ba. To ko su ku suwaye? To wa'innan abun yana halakar da mutum, saboda yana cire tasirin Ubangiji ne mutum ya nuna kanshi. To kuma wannan abin da ba a bukatan, kaga gashi nan akwai tafdili, man ya sha'u ala ma ya sha'u, man ya sha'u ala ma ya sha'u, ka gani, bila illatin wala sababin, au bi illatin au sababin, ko illa ko sababi, au bi ayi shay'in yuriduhu, ko wani abin da yake nufinsa, au bila shay'in sawa'an, ko ba tare da wani abu ba daidaito. Kana mufaddalu alin a rutubati alal mafdul, shi wanda aka fifita shi zaka gan shi alin Allah ya ɗauke shi, sai a ce kai ne malami, sai kuma wanda suke tare da kai sai a ce su kuma su ne masu neman ilimi a wajenka.
Kuma ba abin da ka wuce su, ba abin da ka wuce su da shi. Kuma in mutum ya ga, wallahi da ka gane abin ƙuru-ƙuru, sai ka ga an yi taro ana sauraron ɗan bol ya ci bol a wani ƙasa, har shugaban ƙasa ya zo, shi ake son gani kuma wancan ɗan bol ɗin, kuma ana tafi da shi. Kuma gashi a razilu ne a gidansu, uwarsa ma ba ta da abinci mai kyau. Sai ka ga wani lokaci kuma wani ne wani irin wata gwaninta, sai a zuwa ce za a karrama shi, sai ga shugaban ƙasa ya zo yana ba shi hannu. Eh, a lokacin kuma shi ake son gani ba shugaban ƙasan ba. To wannan in ka a'auna sai ga to waye banza?
Wallahi babu kowa gaskiya.
Kowa da aikin da aka bashi, in ya tsaya ya yi aikin ya gane me ake nufi da shi, to a wannan lokacin ne kawai Allah sai zahara shi. Ai wani lokacin sai ka wuce abin ma kai baka san ma kayi komai ba, amma ana ganin ka da kayin. Kai baka san kayi ba, amma ana ganin ka da kayin, sai kuma a ɗaukaka ka. Al-mufdilu ne kana al-mufaddilu ali rutubatin alal mafduli liquwati kamalihi, saboda ƙarfin kamala. Au kana al-mufaddilu safilin, ko kuma wanda aka fi shin wanda safilin rutubati, gashi nan a ƙasa wanda ba komai ba ne, alal mafduli, kuma wanda ake ganin kai ne Dangote, sai a ce Dangote yana son ya ganka ne kawai, shi sai a sa shi, shi in ba kai ba ba wanda yake son gani. So haka irin wa'annan liqwati kamalin mafduli wa jam'uhu lil kamalati, wajen kamala. Wa hadha tabdil, to wannan fifitayya bainal malaki wal adami, tsakanin dan adam da dan adam, ma ada sayyidul wujudi, ba manzan Allah ba fa, a manzan Allah tafawwaka, wannan ana magana ne kawai. Fa innahu akmalu makhluqatin alal itlaqi, fa innahu shi manzo Allah akmalu makhluqatin, shi yafi kowa cika alal itlaqi kankat, wa afdaluhum, shine mafifici inda Allahi alal umumi kankat, wa min gairi tahsisin, amma in babu tahsisi, wa min gairi tahsisin, babu wani waye zai kama da Annabi Muhammad, babu shi. Wa alamu rutubatun, Bazala sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa ɗaukaka, wa makanatun, shi yafi kowa matsayi inda rabbihi, a wajen Ubangiji. Kai wa karamu haliqin alallahi, shine mafi girman halitta a wajen Allah. Wa azamuhum zulfa ladallahi, shine mafi kusa da Allah. Fala ya qau alai hadha khilaf, ba magana akan manzon Allah in aka zo nan gurin. Fa fadaluhu ko fafaddalahu Allah ta'ala, fafaddalahu Allah ta'ala wasafahu, Ubangiji ya fifita shi, ya zaɓe shi, wa khatarahu, kuma ya zaɓe shi ziyaratan. Wa rafa'a makanatuhu, ya daga makaminsa alal khalqi, akan halitta, la li shay'in, ba dan wani abu ba, bal bi mahad ikhtiyarihi, dan dai Ubangijin ya zaɓe shi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin yana faɗa, wa rabbuka ya khaluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ko rabbuka, ka gani kalma, wa rabbuka ya khaluqu ma yasha'u wa yakhtara. Abinda Allah yake faɗa wa manzon Allah, Allah na annabi ne, annabi na Allah ne. Rabbuka yake faɗa masa, wa rabbuka ya Rasulallahi, rabbuka Ubangijinka, haka yake ce masa, rabbuka Ubangijinka ya haluku ma ya sha'u. Bismillah. Ko kujera? Ya zauna, zauna kan kujera ba. Rabbuka Ubangijinka, haka Allah yake cewa, rabbuka ya haluku ma ya sha'u wa ya hatara. Kaga al'amru yarju. Bismillah. Ubangijinka yana zaɓen wanda ya so, yana ya haluku ma ya sha'u, yana halittan abin da ya so, wa ya hatar, kuma yana zaɓa. Wa ammal mala'ikatu, su kuma mala'iku, hal lahum nazaru fi wajhillah fil akhirati am la?
Shin mala'iku suna da kallo, su ma za su iya kallon zatin Allah fil akhirati, a lahira, amla, ko kuma ba su kalla ba? Aljawabu, to amsan wannan, an haza annahu la qada'an fihi, babu yanke, labin nafai wala bi isbatin, babu tabbatarwa babu korewa, litauqifi zalika ala ikhtiyarihi, saboda tsayawan haka ala ikhtiyarihi, saboda zaɓinsa subhanahu wata'ala. Fala illatan lahu, babu wani illa. In sha'a ja'alahum yarawnahu, in Allah ya so sai ya sa mala'iku su ga Allah, kal adami, kamar yadda 'ya'yan adam za su ga Allah. Kaga wannan ba kowa ne ya san wannan ba, saboda ƙa'ida wujuhun yawma izin ila rabbiha nazira.
Nadira. Nazira.
Wannan halitta ne, amma mala'iku za su ga Allah ba nasi, ba nasi. Shikenan in ya so a yi, amma ba nassin da Allah ya ce mala'iku za su ga Allah amma mutane za su ga Allah. Wannan shine ƙarin fi bambancin maganar da Shehu Tijjani yake faɗa. Mutane za su ga Allah, to su mala'iku su ma za su ga Allah, ba nasi a kai. Kaga in sun fi mu bugu ne kawai. Ayoyin suna zuwa, za ka ga tafsilin a gaba, nan gaba akwai waɗansu ayoyi na tafsilai wanda Ubangiji yake magana, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika humul khairul bari'a. Khairul bari'a, to khairul bari'a ai daga cikin mutane ne. Tunda aka ce musu khairul bari'a, ai sun fi kowa kenan daraja. Akwai gurin da ake nuna mala'iku su la ya suna la ma amara wa yaf'aluna ma yumaruna. To abin da yake faruwa, in mala'iku la ya suna la ma amara wa yaf'aluna ma yumaruna, gaskiya ne, amma su ai an yi su ne da haske, jibili ne, ba su isa su saba wa Allah ba. Yadda aka yi su kenan, ba yadda za a yi mala'ika ya sha giya, ba yadda za a yi mala'ika ya yi zina, ba yadda za a yi mala'ika ya yi ƙarya. Wannan haka aka gine shi. To ɗan adam shi sai aka sa shi a cikin babul ikhtiyari, babul imtihani. Zai iya yin ƙarya, zai iya yin zina, zai iya shan giya, zai iya yin sata, zai iya, zai iya, zai iya. To sai Allah ya taimake shi sai ya gyaru, duk wa'innan abubuwan ya watsar, sai ya dawo mala'ikan zalla. To in an zuba shi da mala'ikan, waye fi wani? To
Ba ikhtiyari.
saboda babu shi ai ba dama ya saba wa Allah, shi kuma wannan zai saba wa Allah. Amma kuma duk sabon Allah sai aka ce to a kawar da komi ya dawo daidai, ya yi aiki. To shi yasa wasu sun tabbatar da cewa sahabban manzo Allah sun fi mala'i, sun fi Jibrilu ma, sun fi Mika'ilu, sun fi Asra, saboda ɗawainiyan da suka yi su wayancan ba su yi ba. Allah ya ba mu ilimi albarka. Wa in sha'a mana'ahum, in Ubangiji ya so kuma ya hana su. Wala mustaniddan li hadha, babu wani madogara illa habaru sahihi, sai dai a kawo wal habaru sahihi, kuma wani labari lam yaqa minhu shay'un, babu wani abin da ya faru fi hadha babi, a cikin wannan babi. Fala yujabu anhu, ba za a amsa ba, la bi nafayin wala bi isbatin, ko a tabbatar ko a kore. Yajibul waqafu, a tsaya kawai. Wa hal lahum wujhatun wahidatun aw wujhatun, shin akwai wani fuska guda ɗaya ko kuma fuskoki? Fa in aratta tawjihatul ismiya, idan ka so ka fuskantar da taujihi na sunaye, falaysa li kulli malakin illa ismun wahidin, mala'ika ba shi da wani suna sai suna guda ɗaya. Ya kunu min zalikal ismu, abin da zai faɗa a cikin wannan suna, wajhatu lil haqqi, fuskantarsa kawai na Allah ne. Falaysa lahu fi hadha al maidan illa wajhatun wahida. Wa in aradta bil wajhati wal wajhatu ta'budu lillahi, fa wajhatu al mulk al malik wal adami ala hadd sawa ila hadaratil ilahiyya. Idan ka ɗauki, in ka yi nufin ka ce fuskan da aka fuskanta wajen ta'abbudi ne ga Allah, to fuskan mala'ika da ɗan adam ala haddis sawa'i ɗaya ne ila hadaratul ilahiyya, a hadaran Ubangiji. In haka ɗauka, to abin da ake nufi, Shi aikin mala'ika ya fi aikin ɗan adam kuma. Idan ɗan adam ya yi aiki aka ce za a ba shi ladan dutsen Uhudu misali, to in mala'ika ne ya yi ana ba shi dutsen Uhudu 10 ne. Abin wani irin sarƙafe-sarƙafe ne, sai a zo Allah ne da yake yin balance. Allah ne kawai ke yin balance. Amma in ka tafi a ilimi, in ka tafi, ka tafi, ka tafi, to sai ga duk lokacin da mala'ika in ya maka addu'a, in kai ka yi addu'a, da addu'arka da na mala'ika wajen aikin daban kuma. Eh, matsayin aikinsu daban da matsayin aikinmu.
Matsayin aiki. Su ana yi musu sakamako ne kamar da ake mana sakamako.
Ana musu sakamako irin nasu, amma ya sha bamban ai kuma suna mana addu'a ai.
Eh, suna yi.
To in suka mana addu'a, yaya matsayin addu'an a wajenmu? Yana tafiya ne kamar irin addu'an ɗan adam da ɗan adam? Ko kuma shi nasu ya fi ƙarfin wannan? To irin wayannan dai. Waqtilif fi wasfil mala'ika, an yi iktilafi cikin siffan mala'ika. Hal hum arwahum mujarradatun amal ajramu basita? Shin ruhin mala'ika, ran mala'ika mujarrada tsantsa ne, au ajramun basitatun, ko kuma jurmu ne ran na mala'ika? Fa hadhihi haqiqatul malak inda mutakallimin, wannan shine haƙiƙan mala'ika inda mutakallimina, a wajen malaman ilmul kalam. Wa jami'u sukkani samawati wal ardin wa ma fihinna min al mala'ikati, da dukkan mazaunan sama da ƙasai, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su, min al mala'ikati wa ghairihim, kullum yamutuna, za su mutu, fi nafhatis suwari, a cikin busan ƙahon nan, illa man sha Allah. Kaga illa man sha'a, ba ma sha'a ba, man sha'a. Man daban lil aqil wa gairi aqilin, ma daban lil aqili wa gairi aqilin, zai ce man, larabci kenan. In kuma ba aqilu ba ne zai ce maka ma sha Allahu, ma ba man ba. Shi yasa duk gunda zaka raba larabci zaka ga abun kaman iri ɗaya, amma in baka kiyaye ba, daga nan ne sai ka shiga tarkace. Eh, to su maƙala ba da haza radiyallahu anhu, sai Shehu Jani sake faɗa, laysa li kulli mawjudin ila Allah ta'ala min jami'il makhluqati. Laysa li kulli mawjud, baya kasancewa ga dukkan wani samamme zuwa ga Allah, min jami'il makhluqati, daga dukkan halittu, jinnan au insan wa malakan, ko aljani ko mutum ko mala'ika, laysa lahu illa Allah, ba shi da wani abu sai Allah, illa wajihatun wahida, sai fuskantan abu ɗaya. Ma da al'arifu billahi ta'ala, banda arifi, fala tusa tawajjihatihi fi sa'iril awqati, ba a tsayar da taujihinsa sai dai a cikin waɗansu lokatayya. Wa hadhihi tawjihi, wannan fuskantar, yani fi anin wahidin, a lokaci ɗaya ne. Fa inna tawjihati, wato taujihansa, la hadda laha, bai da iyaka, wala hasarun, ba tsakaita shi, bi hasbi man kashafa lahu, gwargwadon abin da aka masa inkishafi, min asma'illahi, daga sunayen Allah, fil baɗini, a cikin baɗini na hadara. Falaisa taujihu ila Allah ta'ala, babu wani taujihi zuwa ga Allah, illa ala qadari man kashafa lahu, sai gwargwadon abin da aka yi inkishafi, min sifatillahi, daga siffofi, wa asma'ihi, da sunaye. Falahu fi kulli ismin wajhatun, a kowane siffa da suna yana taujihi na Ubangiji. Hasatan la tushtaraku ma al-ism al-akhar, wannan bai haɗu da wannan ismin ba. Fa huwa fi anin wahidin, shi kuma a lokaci ɗaya ne. Masalan in kana min al-akabir, in a cikin manya ne, ya abudullah ta'ala, zai bauta wa Allah, fi anin wahidin, a lokaci ɗaya, bima la tastawfihi al-makhluqatu, wanda halittu ba za su iya cikawa, fi sinina, a cikin shekaru, mutadawilatun, masu tsawo, wanda ɗan adam shi in ya san Allah, aikin da zai iya yi To wa'innan koma ba za su iya ɗauka ba gaba ki ɗaya, saboda su taujihinsu suna fuskantar Allah ne da suna ɗaya. Shi kuma ɗan adam, saboda sirrin Allah a jikinsa, yana fuskantar Allah ne da sunaye daban-daban, bainar sifati wal asma'i, gwargwadon fatahin da aka masa. Wa min huna, daga nan, turafu haqiqati ma yashiru ilaihi, zaka gane haƙiƙan abin da aka maka ishara wa, shine Zulqarnaini, fi qaulihi, cikin faɗinsa, iza kana Allahu gayatan gayati, idan Ubangiji shine isa matuƙa, fal ma'rifatu bihi ajallul ibadati, to saninsa kuma shine mafi ɗaukakan ibada. Wa shahidu zalika, shaida akan maganar da Zulkarnaini ya faɗa, qaulu sallallahu alaihi wasallama, faɗin manzon Allah, ma ubidallaha bi shay'in afdalu min fiqhi fid dini, ba a bauta wa Allah da abin da ya fi sanin, shine fiqihu, sanin addini ba. In za ka bauta wa Allah, kaga rabbi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala. Faqihun wahidun, masanin Allah guda ɗaya, ashaddu ala shaitani, wala faqihun wahidun, faqihi guda ɗaya, ashaddu ala shaitani min alfi abidin, min alfi abidin. Wala faqihin wahidin, masanin Allah guda ɗaya, ashaddu ala shaitani, shi ya fi wuyan jayuwa a wajen shaidan, min alfi abidin, daga masu bautan Allah 1000. Mai bautan Allah 1000 ba malami ba, sunan shi mai tsalle-tsalle, mai tsalle-tsalle. Mai bautan Allah, ka bauta wa Allah 1000, mutane 1000 masu bautan Allah. Wala faqihun wahidun, malami ɗaya, ashaddu ala shaitan, shi ya fi wuyan jayuwa a wajen min alfi abidin, daga masu ibada 1000. Saboda shi mai ibada yana ganin ibadansa, yana gani. Shi malami baya ganin ibadansa, sallan gawa yake wa ibadan. To wannan shine sanin Allah. Shine idan ma ubidallahu bi shay'in afdalu min fiqhi fi din, ba a bauta wa Allah da wani abin da mafificin mafi sanin a cikin addini ba, shine fiqhun. Wala faqihun wahidun ashaddu ala shaytan min alfi abidin. Wa yashhadu lahu qawluhu sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana faɗa fi hadisul qudsi, lam tasa'ani ardi, sama bata, lan tasa'ani ardi, ƙasa bata iya ɗauka na, wala sama'i, sama bata iya ɗauka na, waya sa'ani qalbi abdi almumin, zuciya bawa na mumini na. Shine faqihun. Wala faqihun wahidun ashaddu ala shaytan min alfi abidin. Ashe ma ubida, babu wanda aka bauta, ba wani mai bauta da zai bauta wa Allah fiye da faqihi. Yanzu misali, aiko mutumin da ya kashe mutane 99, ai ya zo wajen abidi ne ya tambaye shi, tun da ya gan shi yana masallaci, ya ce ya kashe mutane 99, akwai hanyar da zai yi Allah ya gafarta mar? Da ya tunani kawai sai ga Allah ba zai gafarta mar ba. Tunani ya yi shi haka kawai, ka kashe mutane har 99 Allah ya gafarta maka, ai ba zai yi ba. Sai ya cika da shi, sai ya kara shi, ce tun da ba za a gafarta mar ba, a yi uwar watsi.
Gara more.
To sai kuma ka kai ga Na je wajen wannan fa malami wanda kuka tura ni wajen shi, amma shi ma na kashe shi. To wa za ku nuna min? Sai suka kai shi wajen alimun faƙihun. Da aka je, na kashe mutane 99, na cika da na ɗarin. Na tambaye shi ina neman in tuba ne, ya ce Allah ba zai gafarta min ba. Ya ce garin da kake akwai zunubi, faƙihi kenan, ka fita daga garin ka canza gari, in ka je ka tuba Allah zai gafarta maka, amma ka bar garin da kake saboda zunubi ya yi yawa. Ya fitan kuwa sai mala'iku suka tsare shi a madakata. Inna rabbaka labil mirsadi.
Dama jira ka muke.
Shi ake jira. Wannan mala'ikun kafansa ɗaya yana garin rahama, kafansa na garin zunubin kuma ya fi yawa. Ka kashe, ka kashe kawai.
Ya damu wallahi.
Kafan yana can, wannan yana nan. Mala'ikun azaba suka ce su za su ɗauki rai, mala'ikun rahama suka ce su za su ɗauki rai. To tun da su za su ɗauki rai, me dalilinsu? Sai aka kawo mala'iku. Dama ai na faɗa kwanakin baya, kowane mutum in zai mutu mala'iku 1000 ne suke zuwa. Kowane mutum, ko da jinjiri ne, mala'iku 1000 ne. 500 mala'ikun rama, 500 mala'ikun azaba. Sai an zo an yi final, waye zai ɗauka? In na rama ne na shidat, in na bala'i ne na zi'at, runduna ne, jundun ma hunalika ne. Shine ai Ubangiji yake faɗa, in mala'ikun sun, in aka zo za a turo mala'ikun ne su zo su ɗauki yadda za su ɗauka, sai a ɗauka. To da sai aka turo musu wanda zai zamo, waye zai zamo alƙali. Ce wannan sun ce mu ne za mu ɗauki saboda bai aikin alheri ba. Wannan kuma suka ce mu ne ya kamata mu ɗauka saboda alherin ya nufa, alherin ya nufa, saboda aka su za su ɗauka. Sai ku ne suwa suka ci faɗa wannan, ku ne suwa suka ce su ne mala'ikun rama. To a wannan lokacin sai Allah ya ja ƙafansa bishibrin taƙi guda, sai ya shiga garin rahama. Sai aka gwada, aka gwada da garin zunubi da garin rahama. Allah, kuma ga garin na rahaman ba shine mai yawa ba, amma Ubangiji sai ya sa kafa ta sule ta shiga cikin rahama ta Ubangiji.
Rahama.
Sai aka ce to ai mala'ikun rahama su ne. Malami kenan, faƙihun. Amma abidi baya yiwa. To kaga kuma in ka kwatanta aka ce maka Allah baya sama, Allah baya ƙasa, amma yana cikin zuciyan bawa. Ai kaga ɗimuwa ta zo. Eh, Allah baya sama, Allah baya ƙasa, amma yana cikin zuciyan bawa. To bawan kuma yana ina?
A ƙasa.
Aw min samawati wal ardi.
Ardi, eh.
Shi ya fi saman bakwai ɗin da ƙasan bakwai ɗin ai.
Haka yake.
Fiƙihun kenan ai.
Eh. Haka yake.
Ai shi kansa mutum ɗin ai duniya ne. Walaisa alallahi mustankirin an ya jama'a al'alami fil wahidi. Yadda za ka dawo da abubuwan kenan, sai ka sauka, sai ka gane ga yadda abin yake. Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan.
Allah ƙara lafiya.
Ko da yake dole sai mun kai nan saboda wa'alam zai tashi. Fa za ma'anan ittisa'ul jihati, wannan shine ma'anan yalwatan jiha ilal haqqi ga Ubangiji. Fal arifu, masanin Allah, ya abudullahi fi kulli anin. Shi arifi masanin Allah yana bautawa Allah cikin kowane lokacinsa, bima la hadda lahu wala gayata, babu iyaka babu isa matuƙa. Hatta ƙala Junaidu, har Junaidu ya faɗa, lau aqbal muqbilan ala Allah alfa sanatin, da mutum zai fuskanci bin Allah shekara 1000, summa arada anhu lahazatan wahidatan, sannan ya kau da kai ga barin Allah. Shi yasa suke cewa, sufaye suke cewa ba wa Allahu yashhadu anni lastu azkuruhu. Allahu yashhadu anni lastu azkuruhu, ko wallahu yashhadu anni lastu azkuruhu.
Wallahi Allah ya shaida, ni kan ba na tunawa da Allah.
Mutum ya faɗi haka?
Eh, haka ne, kuma haka ne. Wa kaifa azkuruhu ma kuntu ansahu, shine amsa. Wa kaifa azkuruhu, ya zan tuna da abin da ban mance da shi ba?
Ya tabbatar da abin da ya koyi.
To sufaye irin kalman su kenan.
Alƙali kenan.
Eh, sufaye irin kalman su kenan. Saboda haka idan suka manna maka hauka, sai ka je kai ta faɗa.
Allocation.
Eh, sai su sa maka ido. To ka yi shiru mana bawan Allah, ka yi haƙuri ka gane me suke nufi. Wallahu ya shaɗu anni lastu azkuru. Allah kai ne shaida, ni kan bana tunawa da kai. Ka gani, ya ce kafiri kawai a fili. Ce to wa kaifa azkuruhu, ya zan tuna da ma kuntu ma lastu ansahu, abinda ban mance da shi ba. To shine wannan yake cewa fal'arifu ya abu fi kulle anin bima la hadda lahu. A kowane lokaci yana tare da Ubangiji ne, a kowane lokaci. To wanda kake tare da shi a kowane lokaci, ai baka mance da shi ba.
Ai ba maganar mantuwa.
To ya za ka yi kamance da shi ne? Sun ce komi rana tana faɗuwa, wa shamsu zati laysa laha gurubu, amma ranan zati baya faɗuwa. Sun ma'arata anu lahazatan wahid lakana ma fata tilkan lahazati. Ce a shekara 1000 ka fuskanci Allah, a lahaza ka zo ka saba ka daina bin Allah, tilkan lahazati, to tilkan lahaza aksaru mimma adraka fi alfi sanatin, abinda ka rasa na lahaza ɗayan yafi na 1000. Yaya za ka yi ka gane? Ya za ya gane wannan?
Sai an mana bayani.
Yadda abin yake a fili, abin yake. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Iyaka wannan salatin da ka yi ya fi na shekarun da ka yi baya. Wannan Allahumma salli ala, duk lokacin da ka ƙara salati wa Annabi Muhammadu ya fi wanda ka ya ninka na bayan ka gaba ki na shekarunka.
Bare kuma a ce ka dawo ma kai.
Dama ai ɗoruwa ne.
Ƙara lafiya.
Ai haka abin yake. Shi ya sa manyan mazajen ai ba sa barin ai lahaza asara yake zama, saboda lokacin da ka ƙara, to ko nisa kai a aiki, ba lokacin promotion da wata tsiya da har kuɗin miyan gidanka ana biya a yanzu, wanda a lokacin da kake baya ba haka ba ne. Yanzu za mu fita, za mu yi tafiya da sai a ce ana neman shi, ya fita ba izini, wanda da kuma ga magashin ko ina za ta tafi, amma yanzu nan da ce ba zai fita ba sai da izini, saboda ya ƙara tafiya a cikin Allah. Haka abin yake ne, haka abin yake. Wa haka za haka abin yake. Haza taraki da'iman, wannan shi ake kira taraki. In baka gane haka ba, ai da sauranka. Ai ko sadaka za ka yi, sadakan da za ka yi yau ya fi na shekaran jiya da jiya. Wanda za ka ƙara yi gobe ai ya fi na sauran bayan, ba iri ɗaya ba ne. Saboda majma'ul hairi ne, ana ninka maka ne, ana ninka maka ne, ana ninka maka ne, aikin haka yake tafiya.
Amma sai ka kai arifi tukun.
Na?
Sai ka kai arifi.
A yanzu din ma da hakan da aka kai arifin.
Gaskiya ne.
Ai ma'arifan kenan, sanin abin da yake gudana.
Shi kenan ka ci.
Duk abin da ka san shi, ai ka san shi. To abin da yake faruwa, abin da shi fa kullun ilimin nan a jikin mutum yake. A jikin mutum yake. Shi yasa su fa suke cewa wal ka kashe, ka kashe kawai.
Na turo maka yaro. Na turo shi.
Walastu ala walaysa ala tibri arun fin nari hina yuqallib. Walaysa ala tibri arun fin nari hina yuqallib. Wannan abin da sufaye suke, in ka ɗauke shi zinari ya ake yi? Na ce ƙona shi ake yi.
Narka shi yake da wuta ma sosai.
Na ce ƙasa ne.
Haka yake.
Kafin a zagonye ƙasan ya ake yi? Ina ce wuta ake mar. To me laifin me yi?
Wajen ya fito mai kyau.
Ka gani? To haka mutum yake fita. Rashin ilimi shine yake sa mutum yake cikin duhu. Narkar da zunubin jikinka shine yake sa Ya dan Allah ka kashe. Waɗansu ba su da abin nan.
Na kuma gaya masa ma tun.
Ko ka sa a silent.
Ya kashe kawai.
Na kashe ma. Ko mutum amma wayan da insha Allah.
Walaisa ala tibri arun fin nari hina yuqallib. Zinari bai yi laifin komi ba ake narka shi a wuta, amma ana narka shi a wuta ne don ya zamo wani abu ya ja hankalin mutane. Amma in aka bar shi a dusansa, in ka gan shi akan hanya a bola, haka za ka wuce. Amma daga zaran an zo an waina shi, an waina shi, an waina shi, an haɗa shi da zafi, to wannan shine juhudun, shine wahalan. Ka shiga wannan, ka shiga wannan, ka dawo nan, ka dawo nan, ka hana kanka bacci, kai ne azumi, kai ne kiyamun laili, kai ne istighfar. Wannan shine yake dawa, sai a dawo kai ka zama mutum.
Ka zama diamond.
Sai ka zama mutum. To haka abubuwan yake kullum, kuma haka abin yake, kuma ilimin a jikinka ne, kuma kai ne ilimin, amma ba za ka iya ganewa ba ma dama mutum bai kai hakan ba. Wa ma'anar faqihul mazkur fil hadisi huwa al-arif billahi, shi ake nufi. Alhamdulillah. To nan zai ba mu dama za a rarrabe abubuwan insha Allah. Allah taimake mu, Allah ba mu ilimi albarka, Allah ƙara mana son manzo Allah, Allah ka ba mu gwamnati mai tausayin mu, albarka annabi. Wanda suka wuce kuma Allah ya yafe. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الفاتح.